Lumaza. Azaba da wahala ta tabbata ga duk wani mai yaface da zumɗe. Giba ce. Giba nan ita ce ya za ku yi magana da mutum imma da hannu, a yi masa tatas da hannu, ko kuma a yi masa da leɓe. Har su ƙibce na shigowa ciki. Akwai wanda suke magana da kafaɗa. Akwai wanda za a dinga yi da motsi ne, motsi ne magana. To azaba ta tabbata ga duk mai wannan harkar. Hasali giba ce. Giba ce. Giba kuwa cin mutuncin mutum ya fi zina illa. Saboda ka imma mutum zai wuce a yi masa, a yi magana da baki ko da ido, ko a yi da zumɗe, ko da baki da leɓe, ko a yi da kafaɗa, ko a yi da ido, ko a yi magana da gira, ko a yi magana da kai, ko a yi magana da kaza. To azaba, halaka da wuya da hayyata da mayata ta tabbata ga duk wani mai yaface da zumɗe. Ba ya fatar wane zo ba wannan ne ba. A'a, wannan masu yaface akwai abin da suke nufi da shi. Wannan kai wancan yaface daban. Don shaɗan na ya nuna maka to yanzu an hana yaface, duk wanda yi wannan ya zama kaza ce. A'a, akwai yafacen da ake magana. Maganan yi da mutane yanzu akwai abu yara sun kullo da shi, da rasa yadda aka yi shaɗan shigo da shi. Yaro na zaune wannan da wannan sai su yi magana a kanka baka sani ba. Abunsu ya kai yanzu wannan na zaune a nan, wancan na zaune a nan, sai su yi magana da juna. Hey, in suna so su zage ka sai su zage ka. In suna so su yi maka kaza za su yi maka. Don suna zaune aji tsaf za su yi wa malami tatas. Malami bai sani ba. An masa istilahin abubuwa daban-daban. Isa wato ɗalibai a wannan zamanin ɗin inda albarka suna da wuya. Albarka suna da wuya don ko mutum maimakon ka je karatu ka samu tarbiyya, ya ka je makaranta ka rasa tarbiyyar. Malamai kuma wallahi ina gaya muku, ina gaya muku harkokinku a fili, almajiran dai da nake gani ba ina magana da malamai ne ba wane ne, amma almajirai. Wato ko zaman ku a cikin masallaci ko zaman ku a cikin jama'a sai a gaba ku cancanci koyarwa ba. Haɗito, faƙidu shi ila yu'tihi. Za ka ga malamin ya ɗauko ya sa littafi a gaban annan ka zo ya haka. In ka ga ya motsa du'a ya aka za a tashi. To kai malam da kai irin wannan zaman kana jin me ka koyar? Duk wani ɗalibin da ke ganin ƙimar kashi man ya je makaranta haka zai. Kuma da za ka kalle shi da kyau sai ka ga ina haka. Zaman karatu ba ka zama ka sa kanka a ƙasa. Shi isa da dama ina ga yaran nan sun aka ce ba mamaki, na fi jin haushin na malamai daga na yara. Tunda malaman nan su ne alƙibla, su ne abin koyi, su ne abin ɗauka. Akwai wani lokaci ko da tambaya za ka yi mai ma'ana don ɗaliban ka su koya. Amma ma kana ma da ma baka ma san abu akwai abin da ya kamata ka tambaya. Tunda an jima za a yi irin wannan karatu a jiya da kana aikata sabaninsa. Wannan kuna da mushkila. Wajibi ne ku raba kanku da irin wannan. In za ku zauna a gaban jama'a ku dinga zama a wuri ko kuma ya samu lungu ya zauna shi ma. To shi kenan ɗalibinsa shi ma ya tafi lungu ya je ya zauna. Dole ka zauna ka koya wa ɗalibanka siffan zama a gaban malami. Siffan zama a gaban malami. Ko da misalin an ce ba a'a ga wani can shi ya koma gefe ce na ba malami ne ba, duk wanda ga yana irin wannan zaman.
In ana littafi zaga ya kura wa littafin izo, kana taka burki a littafin nan kana zaga ya koma ya maka haka. Me za ka faɗo? Yana kallon maganar da kake yana haɗa ta da wannan. Yana kallon maganar da kake yana haɗa ta da wannan. Kana gamawa zaga ya koma wurinsa. Ko a karatu dole ka ɗaliban da suke haka dole ka fifita su aji. To amma kana iya kaje ka samu har cikin aji. Mu an samu a makarantar mu mace ta je ziyarar wata baiwa Allah ce, yar masallaci ce ita ma. In kai dan masallaci ne, ita ma yar masallaci ce. Ta je ta shiga makaranta ta ɗauki hoton malami na bacci. Wallahi malam matan da suke je ce ka na kusa da malam sun cuci malam. Wallahi sun cuci malam. Domin duk karatun da yake ba sa tare da shi. Ga hoton wani na bacci. Ka je ka sama maimakon idon ka na nan na nan kusa kusa na can nan nan wane ne? Wani ina zaune kawai in ya samu wani abu ya zai ya sa kunnen dan uwansa, zai ga ya soka kunnen dan uwansa. To kai ma ba gani ba, sai dai ka ji sun kaure da faɗa. Kana kallon littafinsa, kana kallon mai a hannunsa. Wani lokaci sai ka ga a aji in aka samu yaro da robali a hannu, laifin waye? Kai za ka faɗi. Laifin malami. Ya kai isa abu a hannunsa kamar ɗan daba. Za ka kalli hannun shi, ka kalli menene ɗinsa, shigar da iya inda tsinke shi, wannan tsinke mai kake da shi, mota ce a hannunsa, me ya kawo mota? Wani na ai ba gurin mota ne ba. Wane ne a hannunsa, me ya ce duk komai cire su. Wanda za a ce yayyar yayyar, wanda mai amfani da to sashi a jaka, ka sake zuwa da shi.
To
Kagan kan je an ce maka ka je ka duba makaranta, kana zuwa kai za ka kalli yaran fisha, ka kalli me a hannayensu, ka kalli cikin su wa yake da littafi, waye bai da littafi. Ka kalli wane ne kaza kafin ka fara tambaya menene kaza. Kana ya ka ɗauko musu labari, ka ga yadda za ka kwashe su gaba ki da ga inda suka yi. To za ka tada malami ya samu lullubi ya yi haka. To kaga inda akwai wadatattun malamai, kai dai ka gama koyarwa.
akramakallah.
Duk kwalinka.
To galiban ne su akan ɗauka kamar shiga aji shine kawai aikin malami.
Kina ce ana kamar malami kawai shiga ce, wannan ba shi ne ba. Abinda aka baka tsaron aji. Tsaron ajin ba yi sa ka kan ga suka ce suna neman uzuri za su je can. Ya za a yi kana aji ka a baka uzuri ka je wani wuri? Ai baka dace, sai ka canza wani aiki, amma ba aikin malunta ba. Ko ciwo bai mai yawan ciwo bai kamata a ɗauke shi malami ba. Dole sai lafiyayye. Wanda za a iya samunsa a koyaushe a bakin aiki. Yadda ka san shi ke ba kansa lafiya. A koyaushe yana tsaye. Wannan ya fashi, wannan ya fashi, sai kai wai kai malam kai Allah bai ɗora ma ciwo ne? Ce to bai ɗora min ba. Dan bakin ciki ya ka turo ciwo. Ran da baka na dinga murna ce jaraba yau dai an yi maganin ma ce ina nan ga ka faɗo ka gangaro. Wani abu ne duk inda zaka je wanda zaka yi magana yadda ka yi magana da shi shaf shaf. Amma da abin da ya dace da abin da bai dace ba, sai dai ka tsinci malami akan titi ya tafi yawo. Sai wannan malami bai yi ba kuma makaranta ba ta yi ba.
Akramakallah. A ƙarƙashin wannan, kamar makaranta ne.
Makaranta ce.
Eh, to da malamai guda biyu misali. To shi ɗaya malamin yana irin discipline ɗin yara, yana horar da su, yana wannan. So ɗaya malamin kuma shi bai damu da ya horar da yara ba. To sai ga yara suna ƙaunan wannan malamin. Shi kuma wannan sai ga to in ba tarbiyyantar da yaran nan ba, akwai haƙƙi da Allah zai tambaya. Sai ga to shi dai bari daina yi haka haka ba.
Na ma gane maganar da ma ka tsaya iya nan.
Eh, to ya ne?
Wannan mushkilan dama da gangan aka yi wannan. Misalin ga kaddara shi wancan in an tashi wancan wanda bai discipline yara sai a sallame shi a nemo mai irin wannan. Shi ne malami wancan tasha ce. Ya zo ne alaƙa da yara amma ba karantarwa ya zo yi ba ko kuma bai samun da yake ba. Saboda menene shi yana son yi jama'a ne. Idan wane ya laifi an masa laifi an masa abun nan shi ya zai ce ku je kawai abin ku.
Hmm.
Ba ma wannan ai zalunci ne. Sai shi malam wani mutumin kirki. To kai shugaban makarantar ka gano irin wannan dama wannan sallame shi. Ba laifin komai. Saboda ba kowa zai gana nan ba. Shi Allah ya gafarta mana, yanzu dai aikin ka ya ishe mu, saboda yanzu ba mu da kuɗin da za mu biya, in ma muna da kuɗin da za mu biya dai matsaloli sun taso, ka yi haƙuri ga kuɗinka. Sai a nemo malami ya ɗauka. Ba malami ne ba shi. Kuma ga ƙaddara ma misali zai iya yi wa gwamnati ne. Kasan gwamnati wani bai koran wani da wuri. Sai an yi rubuce-rubuce, sai an yi tsallen baɗake, sai an yi kewaye-kewaye. Wani ma ko an tada shi a nan wurin sai da mai da shi wani wurin. To ka ƙyale duk mai yin aiki sosai, za ka ga aƙiba al'amarin yaran sun koma wurinsa. Sau nawa za ka je ce kai wani da tsanani yake, amma bawan Allah ne, wurinsa na koyi kaza, a wurinsa na koyi kaza. Musamman za ka yara suna da cewa malam ka yi haƙuri, mun zazzage ka, amma ka yafe mana. Ce dama na yafe muku tun kafin ku roƙe ni yafewa. Ai na san dole za a yi haka, saboda kai muka iya kaza, saboda kai muka iya kaza. Sai an yi jarrabawa ne ya ga abin da ka doddoke su a kan shi yau shi ya fito a jarrabawa. Duk lokacin ya manta doka zai ce mana Allah saka da alheri. Shi ko wancan sai dai koma abun dariya. To amma saboda kada yaran su cutu, yi isa a ka'idan hukumar makaranta irin wannan sallamar sake da tun da mayaudari ne wannan, haza ka'i mayaudari ne, maciyin amana, ba a zama da shi, sai dai in ba malami a lallaba gaya a samu malami. Ana sallamar wannan ba a ce masa ga kaza ɗinsa. In ya matsa cewar me da ce baka cancanta ba, ga abin da kake, ga abin da kake, wannan ya saba malunta. Baka ma san maluntan ba, inda ka san maluntan da baka yi tambayar ba, tun da ga abin da ake, ga abin da kake.
Assalamu alaikum. To malam, kamar da sakakin da wasu malaman suke yi haka, kai ka je ɗaukar karatu gurin malami, zai biya ma Ƙur'ani ko littafi, in ya gama kai ma za ka biyo ka fassara inda kake da gyara ya gyara ma. To ka gama biya wannan sai bacci kina yin gina bacci. To ka ci wajen yin karatu gurin wannan ko kuma ka gama biyowa ya kama bacci.
Malamin ne yake bacci? A'a, na ba wannan sai dai in babu wani wuri ka dinga zuwa, amma wannan ba malami ne ba. Gaba ɗaya. Wannan ba a karanta wurinsa. Ai ko riwayarsa ba a karɓa irinsa. Mai yawan bacci. Ko hadisi ce ƙala rasulullahi, yayin da ake hada zai ce ita wannan dai bawan Allah ne gaskiya, baya ƙarya, baya cin amana, baya haram, baya kaza, baya kaza, amma ina bacci. Ba a karɓan maganan shi. Lalura ce ta same shi a haka, ba mugun abu ne ba, lalura ce, amma yana da na ƙasa. Yanzu ba ga Imam Malik ya tadda malamai sun kai 100 kaza, amma bai baya karɓar wurin kowa cikin su. Ai malami sai ka zaɓa. Sai ka samu kibirit. In ji in ka samu kibiriti to riƙe. Bari mu ɗan gangara. Amma dai wannan muskilan kawai, wannan babban maganan, wannan muskilan yi da jama'a ko ya kwacen nan da zumɗen nan, hasali ma suka. Allazi jama'a malan wa addadahu. Shi ne wannan hali. Don galibanin nan da ake samun abun ɗin ana wa maganan yara ne kan su taso da haka. Wanda ya tattara dukiya, ya tara dukiya, ya ƙirge dukiyansa ya ɓoye. In ba labarin dukiya ba, maganan addini ba ta taso ba. Ya hasabu annama lahu akhladahu. Yana ɗaukan dukiyan nan tamkar za ta dawamar da shi. Yana kallo ana mutuwa ana komai, amma gani ike dukiyan nan za ta tare masa. Kalla, hadha rada'un wa zajar. La yunbadhanna fil hutama. Mai wannan aiki za a jefa shi hutama. Hutama suna ne daga cikin sunayen wuta. La'alla an kira ta da hutama saboda aikin da take. Tarbi bishararin kalkasa. Idan aka wurga mutum ciki sai ta culla shi sama, sannan ta yi ƙasa da shi ya sauka ƙasa kwatsam sai ya karere.
Kafin azaba. Wa ma adraka mal hutama. Hai, girman wannan hutama, menene ya sanar da kai wannan hutama? Girman nan nata ya kai girma. Ina ka samu labarin wannan hutama? Ita dai hutama narullahil muqadatu, wata wuta ce ta Allah wacce take kunnanniya mai ci, allati tattali'u, wanda takan ci gaba da ci lab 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 alal af'idati, sai ta kai zuciya mutum da ransa, ta ci fata jiki, ta ci tsoka, ta ci wane ne, ta bi lungo-lungo har sai ta shiga kan zuciya, ta cinye zuciya. Mutum na jin azaba kawai gashi. Inda za a ce malam zai ce na'am, Alhaji, ajiya, zai amsa. Tana gama cinye nan sai kenan sai a sake dawo da mutum yadda yake don ya ci gaba da ɗanɗanar azaba. Innaha alaihim muqsada, ita wannan muqsadatun alaihim, abar kullewa ce a kansu. Za a rufe su a cikin ta kaman akwati take. Fi amadi, cikin wasu ginshiƙai mumaddada, miƙaƙƙu, babu wurin fita, ita a kulle take. A cikin mutum ke a kulle. A ce waccan ma mutum zai yi yawo a tafi da shi dan a yi wane nan ya hawo ya hawo a mayar da shi cikin ya zaga. Wannan shi a kulle take kif. Illa mutum da kawai zai ta tsalle tsallensa ciki. Wannan ita ce sura. Kalman farko ice wailun. Wannan kalma wailun ay wa'idun wa wabalun wa shiddatu azabin, shine ma'anan wailu. Gargaɗi da bala'i da tsananin azaba. Shine aka ce ya taru ya tabbata li kulli humazatin lumazatin. Kun ga yi da jama'a? Wato in wani abu ma bai bayyana ba, wannan yana bayyana mutum ya kiyaye halartar majalisa. Wanda ke ce mata majalisar nan, ka je shagon wani ka zauna, babu saye babu sayarwa. Ka je wurin masu shayi ka zauna, ba saye ba sayarwa. Ka je wurin masu tukuba tsire ka zauna, ba saye ba sayarwa. In za ka saya, ka saya ka bar wurin. Amma ko in ku baka da wuya ka tsira daga humazatin.
Malam, akwai abu da yake gudana yanzu, kamar mutum ya yi laifi, to sai a je tabbas ya yi wannan laifin, amma in ka je nan sai a ce wane kaza ya yi kaza, a dinga hira akan laifin da ya aikata. In mutum ma ya daina haka zai dinga jin irin waɗannan abubuwa.
To a shi ne yi ci da shi ne cin na shi ne humaza, shi ne cin naman mutane da bai yi ba aka ce ya yi, an masa ƙarya kenan. Ya aikata ake ne ka ɗauka mutum ɓarawo ne. To in ɓarawo ne sai a je majalisa ana tattauna a kan shi. Nasiha ya kamata a yi masa. Roƙon Allah za a ci gaba da yi, Allah ya raba shi da satan nan. Sannan kuma a ja hankalinsa, wani abu zai yiwu kana ganin kamar ba sani ba, amma mu maganganun da ake faɗi a kanka ba ma jin daɗin su. Ya kamata ka ji tsoron Allah, ma ka ji tsoron Ubangijinka akan irin wannan. Ba ma duniya kanta ba daɗi, balle ka koma wajen Ubangijinka. Wannan shi ne, amma ba a taru a majalisa ana labarinsa ba. Ko da wannan labarin siyasa nan da ake a zauna, labarin siyasan nan da ake, malam, ba alheri ne ba. A taru a sauke ne lodi, a sauke wance lodi, a sauke wane ne lodi. Suna nan gobe da kiyama ba shi na ke cewa annabi ta da jama'a ce wai ko kun san matsiyaci a al'umma na? Suka ce mun sani. Galiban da suka ce Allahu alam, amma nan kan suka ce mun sani. Ya ce waye? Ya ce wanda bai da kwandala, bai da kama sayar, bai da kuɗi, bai da kama sayar.
Wannan shine matsiyaci. Annabi ce to ba shine ba. Matsiyaci a al'umma na shine wanda zai zo lahira ya yi sallah da ƙiyamun laili, ya karanta alkur'ani, ya yi azumin farilla da na nafila, ya sadar da zumunci, ya taimaki iyayensa, ya taimaki al'umma, ya yi aikin musulunci, ya agaza wa waɗannan, ya yi menene, bawan Allah nan ya tara lada im. Ina zuwa gobe kiyama nuna masa ladansa gashi. Ya ga azuminsa duk ba a rage komai ba, ibadarsa ba a rage masa komai ba, sadar da zumuncinsa ba a rage masa komai ba, wane ne amma ninka masa him. Sai ce to duk wanda ke bin sa bashi ya zo. Sai ga wannan ya zo ya ce ya Allah, mutumin nan ya ci naman nan. Mala'iku za su ga takardar ka, ya ci naman ka. Wance ta taso ka ci namanta, wannan ya taso a ɗiba a ba wannan, a ɗiba a ba wannan, a ƙarshe ya tashi babu. Idan ma ya zama bai gama biya ba, sai a ce to yanzu idan abun biya, ce babu abun da za a biya, ce to ai kana da abun da baka so a kayan ka, ɗebo a bashi. A ɗebi daidai gwargwadon ka za a ɗebo a dinga zuba masa, a dinga zuba masa, a ƙarshe to dole dai mizaninsa sharri zai rinjaye alheri. Sai a ce a yi da shi wuta. Wannan shine matsiyaci. Kaga nan mutum ya yi wa bakin san kaga mutum biyu na zaune kakka je wajen su, sai dai karatu su. In kaga kana zaune ga wani mutum ya taso zai zo wurin ka, tashi daga wuri. Ce dama na tashi, tashi. Ka wuce. In ku ba haka ba za ku yi ko za ka ga wannan gobe kiyama. Duk maganan nan da kake ji kai mana an gama rubutawa, duk da ka san ana rubutawa, amma gafala kana ga kamar ba komai, ko kana zaton wannan magana Allah ka gafarta mana zunubanmu, kana zama an gafarta su. In muka ce Allah gafarta mana zunubanmu, kai mu masu laifi ne, Allah gafarta, wallahi wannan ba Allah bai gafarta ba, suna nan jibge. Likulli humazatin lumaza. Ai alladhi yahmizu nas, wanda ke sukan mutane bi fi'lihi, da aikinsa. A aikace dinga ɓata mutane, wa yalzimuhum bi qawlihi, ya liƙa masu maganan shi. Falhammazu alladhi yu'ibu nas, mai ɓata mutane ko da da laifin da suka yi, laifin sun yi shi ije ina faɗi. Wa yata'unu alaihim, ya dinga suka a kansu bil ishara, imma da ishara da baki ne da wane, wal fi'li da aiki. Wallamazu alladhi yu'ibuhum bi qawlihi. Kaga kenan ashe da humazatin da lumazatin ma'ana su ɗaya. Iyakacin kana so ka bambance shi hamzu ɓata mutane a aikace da ishara, ɓata mutane da hannu, ɓata mutane a aikace da ishara da wane ne. Shi ko lammazu ainihin ɓata mutane da magana. Kaga giba ce, waccar giba ce a aikace, wannan giba ce a maganance. Saboda kanan ka tara duk giba ne. Allah ji kan mai ahalar ya duba ya ce wal gibatu. Kaga a nan ma ana ce giba fa nau'i biyu ne, akwai giba a aikace, akwai giba a maganance. Aya ta biyu, wa min sifati hadhal hammas, daga cikin siffofin mai irin wannan ɗabi'a galibani allammas, annahu la hamma lahu siwa jam'il mali. Da ka tarar bai da wani buri a gare shi sai tara dukiya. In ya tashi daga neman kuɗinsa sai majalisar hira, daga majalisar hira sai neman kuɗinsa, amma magana lahira baya yi. Jam'ul mali wa ta'didihi, da ƙididdiga dukiyarsa, wal gibdatu bihi, da gasa da neman kuɗin ɗin.
Walaysa lahu ragaba, bai da wani buri a gare shi, bai da wata manufa a gare shi in ba rayuwar shi ba. A rayuwar shi kawai, amma kaga makoman addini bai da shi. Rayuwar shi kawai. In ya tashi, in dai ba inda za a zauna a yi hira ba, to ba za ka ba da rayuwar shi kawai ta ci gaban shi. Fi infaqihi. Ainihin walaysa lahu ragaba fi infaqihi, infaqi hadha al-mal fi turuqil khairati.
To wanda yake irin wannan hali, amma duk abin da yana da dukiya, duk abin da ake so zai taimaka. Zai taimaki addini da bayan Allah, amma fa shi bai zuwa neman ilimi sai dai wurin hirar shi ko gidan shi.
To an shi ne aka ce gobe kiyama ba shi ne ɗazuwan da muka yi magana ba. A ina ba da amsan kafin tambaya. Wannan shi ne. Wannan shi ne. Kuma ma zai yiwu kila dai an ga cewar duka, amma ai aiki don ka ba da dukiya bai yi ba sai ka shiga ni da kai. Akwai inda za a buƙace ka dole. Akwai kuma inda ba a ma neman jama'a. Da wane da wane ku tashi ku je ku yi kaza sun isa. Amma akwai lokacin da ba ce to ba ana buƙatar mutane kowa da kowa mai dama. Turkil khair. Wasilatul arham. Bai sadar da zumunci. Yan uwan shi baya taimakon su. Wani hau zalika. Na uku, ya hasabu shi yadda yake tara wannan dukiya tsammani yake da jahilcinsa anna malahu akhladahu. Inda dukiya na da wani wanda mutum yana ƙaruna fi duniya, yana ga zai iya zuwa kowane irin asibiti yake so. Za a kewaya da shi duniya a samo masa lafiya. Falidhalika kana kadduhu, aikace aikacensa inda yake wahala, wa sa'ayuhu kulluhu fi tanmiyati malihi. Idan su za ga wani aikin alheri zai ce Allah ba ma gun badawa, ga wurin ba da taimako, Allah ba ma gun badawa. Alladhi yadhunnu annahu yunmi umrahu, yana ɗaukan kaman yana haɓaka rayuwar shi ne. Walam yadri anna al-bukhla yuqassifu al-a'mar. Shi bai sani ba rowa na rage da tsawon rai. Yadda ka san akwai ayyuka masu daɗa ainihin rage daɗa tsawon rai, akwai ayyuka masu rage tsawon rai. To rowa na daga cikin abin da ke rage tsawon rai. Allah dai ya sa tsawon ran kuma shi ya kaddara tsawon ran, kuma in ya rage shi ke ragewa da kansa, ballantana ce bai yiwuwa. Wani ne bai da ikon ragewa, amma Allah da yanka kwanuka yana iya kwashe su. Rowa ya kharibu diyar, rowa na karya ƙasa, rowa na karya anguwa, ballantana kuma rowa na karya addini. Ko a mu'amalance ce ne a yin rowa ta gita tsakani, wannan al'umma ta rushe ƙasa warwas. Yanzu ba ruwa ne yasa ba sai kaga ainihin barayi sun zo makwata, mutane na ji ba su fitowa. Suna rowa da rayuwarsu, kuma ƙarshen ta kila shi ma za ka tadda da ya samu abin da ya samu daga shi sai 'ya'yan shi. Amma da abin da ya samu ainihin yana wa addininsa hidima, to sai da biyu babu. In an yi wa ɗaya to ba a ƙara yin na biyu. Wa annal birra yazidu fil umri, yadda ka san kyauta, birra, ɗa'a, kyautatawa na ƙara mutum tsawon rayuwa. Haka nan gashi nan kalma da kalma. ولم يدر أن البخل يقصف الأعمار ويخرب الديار وأن البر يزيد في العمر. آية تهدو زوا تبقي. كلا لينبذن أي ليطرحن في الحطمة. عاقب السزاء ورقي دشي حطمة. وما أدراك ما الحطمة.
Wai ko kai me ya sanar da kai wannan hudama? Ta'azimul laha, saboda girmanta ne ya kai girma a ce wuta ta karya mutum da kanta. Wa tahwilul li sha'niha, da girmama lamarinta. Thumma fassaraha, daga nan ya fassara ta bi qaulihi narullahi al-muqada allati waquduha an-nas wal hijara. Ai makamacin ta mutane da duwatsu, wanda in an jefa dutse a wuta ya dai wutar ta mutu. Wannan ko jefa dutse a wuta shine makamacinta. Allati min shiddatiha tattali'u ala al-af'ida, saboda tsananinta zafinta a zuci ke bullowa. Ai tanfuzu, za ta ci ta ci ta ci ta ci har ta je ta cinye zuciya. Min al-ajsami ila al-qulub. Aya ta 8. Wa ma'a hadhihi al-harara, tare da wannan ɗan karan zafi albaliga, hum mahbusuna fiha, ɗaɗɗaure suke a cikin taso wa'annan masu irin wannan cin naman mutane. Ai da dama za ka ji Bahaushe ya ce ba na zina, ba na sata, ba na shan giya. Wato shi mutumin kirki ne, baya zina, baya sata, baya shan giya. Asha, amma kana cin naman mutane ko? To in ku kana cin naman mutane, da kai da mashayi, da kai da ɗan caca, da kai da ɓarawo, san makal. Kuna daidai. Hasali ma da za a bibi giba, ta fi sata, ta fi zina, ta fi shan giya muni. Tunda ba a siffata wani laifi da muni irin siffata giba da aka yi ba. Tunda ce aka ce ayyuhibbu ahadukum an ya akula lahama akhihi mayyita. Siffa uku munana. Yanzu kuna son ɗayan ku a ce ya ci nama, nama na mutum, kuma ma na mutum ɗin ɗan uwan shi, kuma ɗan uwan shi ma matacce. Ƙazamta an siffanta cin naman mutum, sannan kuma na ɗan uwan shi, sannan ɗan uwan shi ma matacce. Ba ma jin daɗi ba. Ko tunani mutum bai ba da wannan tunani, ka kaddara ga wani ɗan uwanka ya mutu, ka kama ka feɗe ka gasa, hannan ka sa shi a gaba ka kama ci, sai ko da ba bata ba. To wanda ike ci na daidai ike da mutumin da ya ci naman mutum ɗan uwan shi matacce. Kuma giban nan da za a je a ɗauko giba na gada mai giba, ko da ce aka ce wani ɗan tsoho, ka ce naman shi, wani ɗan bakano, wani ɗan bazazzagi, ko wani ɗan bahilla ce, ko wani ɗan bayarabe, ka ce na masu. Saboda wannan ɗan ɗin na ƙasƙantawa ne, ba bambanci. Akwai bambanci ce ɗan kanawa da bambanci a ce ɗan fulani, wannan ina tinkawa da haka. Amma akwai ɗan fulani da za ta maka ɗan fulani da nufin ƙasƙanci da cin mutunci. Ka dala ɗan fulani nan ne, ka sa istihza, ka ci namansa. Domin akwai bambancin kalmomi, akwai tasgiri na ƙasƙantawa, wani ɗan baƙi, wani lukutete, duk cin mutunci ne. Abubuwa ne ga sunan labaha ɗin.
Tuba daga wannan giba ɗin ya zai kasance kenan akan
To mutum dai at-taibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Duk da ba tuban ne kai magana ba, tunda har haka ne mutum in ya tuba idan yana kusa Sai wani an ka yafe min, to amma akwai wanda mutum yake yin sama barkatai ba kan gado. Shi bai ma ya san giba bai kyau, amma bai ɗauka wannan yana daga cikin giba ba. Ko kuma ya zama irin wani ruwan dare ya shiga jikin wani lokaci, sai ka yi ka gama ka dinka ka ɗora hannunka a kaka ma kai kuka. To wannan irin wannan mutum na horar da kansa ne har fita daga cikin wannan mummunan bi'a da muka taso cikinta. Tun da ba karatun da za a yi an tantance shi, sai mun tsinci kanmu a ciki. To irin wannan tun da ruwan dare ne, mutum in ya tuba ba tun da mutum ya mutum nawa za ka je ka samu. Kaga mutum zai zama kamar ya shiga hauka ma. Isa duk da wannan ce masa kai haƙuri na ci naman ka. Isa duk da wancan za ce wani ya samu matsala. Saboda domin ba a ɗauki cin naman mutane wani abu ne ba. Tun da cin naman mutane za ka tadda alaramma ya haddace Alkur'ani, amma na taruwa wurinsa za cin naman mutane. Za ka tadda mutum ya haddace sittu sahihi, ya haddace karatun nan na addini, ana ce masa sheikh sheikh, amma kuma wurinsa ake zuwa cin naman mutane. Kaga wannan musiba ce ba karama ba. Sai dai mutum ita neman Allah gafara, ita neman Allah gafara, ya fincike kansa daga wannan mummunan bi'a. Ba ku yadda za a yi mutum sai dai a ɗauka sura bayan can. Tun da kai ne ka ba lokaranka lokaci har ta zama maka haka, kamar karatun da muka yi can na a amalul qulub, rai yadda kasan injin nika haka take, tana ce ta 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 ta. Ga kore an jere ma koren nika, ga shaidan can ya zo da ƙwaryarsa shi kuma ta kashin shanu da awakai. Ga duniya ta zo da nata ita ma kashin shanu da awakai. Ga hawa ya zo da kashin shanunsa da awakai. Ga ammaratu da su'i ita ma da kashin shanunta da awakai. Aka ce to mutum huɗu ɗin nan kai faɗa da su, kakka bari su sa wani bayan jinka. Kana nan kana zaune ce kai ma kawo, kai ma shigo. Ayan ka ga mai kashin awaki ya ci kai fita daga nan. Kana ya kashe injin sai ka kore shi a wurin. Don in ba haka ba in ka sake kana waje aka yi zuwa ciki. Gaba ɗaya nikanka ya rushe. Haka rai take. Kuma Allah ya samu mu zo mu yi faɗa da ita, mu zo mu yi gaba da ita, kuma shaiɗan sun haɗa kai. Muna yaƙi da shaiɗan, amma rai tana taimakonsa, duniya na taimakonsa, hawa na taimakonta. Ran nan ta kasan injin nan da ake tuwa haka nan, ka sa gero, ka sa dawa, duk babu komai. A niƙa na wannan a kwaɓe a ajiye na wannan, a niƙa na wannan ajiye a kwaɓe na wannan. Shi ko wancan da kashin shanunsa yana shiri zai zuba a ciki, ko da kashin awakansa. Ba ka gani sai ka kabbara sallah. Kana kabbara sallah in ka sake kana alhamdulillahi rabbil alamin mala lokaci guda sai ka tsinci kanka a gona ko ka tsinci kanka a ofis. Kai sai ka tsinci kanka kuna faɗa da matarka, ko ka tsinci kanka kana kaza gaba ɗaya duka bika da marmalai. To yanzu ya za a yi? Na rasa ina nake. Ka dawo har wurin da ka tsaya ka rasa ina kake tsaye. Ka yi ruku'u, ka yi sujada, ka gama, to tashi ne ko zama ne? To gafala kai. Amma dole ka tsaya ka kau. Idan kai wannan kuskuren abun duniya ishe ka kai ne, ka nemi ladabtar da kanka, za ka yi meye, za ka yi wa kanka wannan da tsakanin ka shedan da ya cuce ka. Yau ya riga ya zuba ma da gwalo. To an gama sallar ma haka. Gashi kana lahira, gashi kana lissafi abin da zai maka, yanzu na ya iya gittowa sai kawo maka duniya ma. Kuma ya kawo maka fasadi ma sake-sake. To dole aiki wannan shi ake ce masa yaƙin shaiɗan, yaƙin nafsu, jihadun nafsi wa shaitani awwalul jihad, rakabul awwal jihadun nafsi wa shaitan.
Assalamu alaikum. Yaya zan yi kwatanta mutum ya zo yana neman mutum cewa ina neman wani kaza kuma ban san ya zan yi
Mutum yake nema. Mai sauƙi ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da Allah ina neman wane. Ya ce eh, ban san inda yake ba, amma je ka samu wane. Shikenan ka gama. Kuma Allah baka ladanka, man dalla ila alkhair. In kuma kaga za ka iya ɗauka ne ka je ka same shi, to a ba zan iya zuwa ba, amma ka je wuri kaza ka tambaya za ka same shi. Shikenan ka gama da shi.
Wajen bambanta wajen dan yadda kai magana.
O a kai wannan Hausan ya fi ƙarfinka. Wannan Hausan ta yi ma yawa, ta yi ma nauyi. Saboda musiba Hausa yana son kaskanta ka, sai ce maka yanzu kamar kai ce ba wani ɗan Igala a masallaci ba. A ce kana raɓe za ka ji daɗi. Amma dai ce akwai Ibrahim Igala, ka ce he ni Igala da, amma aka ce maka akwai inda za ce ɗan Igala daidai ne, karama ka aka yi. Amma akwai faɗin ƙasƙanci na wulaƙanci. Za ka gane shi. Bambancin a ce maka ɗan Igala a matsayin an jingina ka zuwa ga ƙabilar Igala. Akwai kuma wanda zai ce maka ɗan Igala da nufin cin mutuncinka da ƙabilar kamar gaba ɗaya. Dole akwai shi. Ga gane ku? Saboda haka nan wannan shine a ainihin da sauƙi, kai ba kai kai ba. Ɗan tun da yi ma aka yi kaga ba za a rubuta ma zunubi ba. Shi za a rubuta zunubi. Ai da sauƙi. Sai dai kai ma to kakkai wani. Tunda za ka zauna akwai ƙabilu ƙanana ƙananan ƙabilu, wasu ma manyan ƙabilu. Wani lokaci babban ƙabila ce dan da shi ba Bahaushe ba ne ba. Kenan mu ɗan Bahaushe. Wani ɗan Bahaushe ina nan gaga wannan cin mutunci ne.
Akan kalla. Ya dai danganta ga niyya ke.
E, da niyya da siga ibara magana ma ana iya ganowa. Ibara shi ne yi ma shi da niyya a tare da shi. Sannan kuma akwai ibara domin bi'a in ta taso za ka iske ana son yanzu ba gani ba inda mai na ƙasa a cikin mu sai ce wani ɗan gurgu. Ko? Amma da girmama wani za ce wani gurgu. Wani gurgu bai da ƙafa. Kaga akwai girmamawa. Da ce da Allah ba wani ɗan gurgu ina nan? Kaga wannan cin mutunci. Mutane ma za su gane mai irin wannan maganan yana hura hanci yana menene haka, ya ce ɗan gurgu, za a iya gano haka. Ko wani ɗan makaho. Akwai nau'in cin mutunci. Kuma bi'o'i a wurare za ka gano magana daga bisa kuɗinta, daga shimfiɗan magana. A irin yadda mutanen suka ɗauka na wurin da za ka gano daga shimfiɗan magana. Wannan akwai nau'in cin mutunci. Akwai kuma nau'in babu cin mutunci a ciki. Bi'a mutane masu hankali masu na ganowa. Dan kacewa ne ɗan kaza, wannan ba cin mutunci kai niyyar yi masa ba. Haka nan ne nisba ce. Wa ma hadhihi al-harara, tare da wannan zafi albaliga na wutacce kenan. Hum mahbusuna fiha. Kada aisu min al-khuruj, sun fittare daga fita. Su wa'annan masu cin naman mutane. Minha. Wanda suka ga cin naman mutane gashi kuma duniya ce rayuwarsu gaba ɗaya. Wali hadha qala innaha alaihim mu'sada. Innaha mu'sadatun alaihim. Ainihin kulle take a kansu, suna ciki aka kulle ta. Ai mughallaqa fi amadin, a cikin akwati ko cikin ginshiƙai da aka kewaye wurin da shi, min khalfil abwabi, can ta bayan ƙofa. Wato an sa kaman bugula an rufe su, ba magana su fita. Mumaddada. Ai li Allah ya kharuju, masu faɗi don kada su fita minha. Kullama aradu an yakhruju minha, duk lokacin da suka yi niyya za su fita daga wutar na au'idu fiha. Na'udhu billahi min dhalika. Wa nas'aluhu al-afwa wal afiya.
Amin.
Wannan za mu tsaya.
Akan makalla.
Na'am.
Aka ce ita wutar saboda bala'inta duk abin da aka sa a ciki yana kakkarya shi.
Eh. Sai ta kare.
To kuma aka ce makamashin ta mutane ma da kuma duwatsu.
Eh. Bayan an karere ya shi to can ai kaga maraba da zuwa ne wannan.
Bayan an kararraya su an tara, to wutar kuma za a gangara da su can ciki, kuma za a je a sa su a can cikin wutan. Wannan farkon ta ne, don in aka ce wuta za ka ɗauka wutan gasa nama ne. Tunda wutan an dubi wutan jahannama kanta ta fi duniya ma faɗi. Wa ke magana duniya?
Akramakallah.
Na.
Rana ma an ce za a jefa ta a cikin.
Eh, to kaga wata kwana inda za a jefa ta da wata.
Akramakallah, shi ma wani nau'i ne na azaba ga mutum.
Eh, wannan saboda masu bautanta wanda suke ɗauka za ta kare su, sai suka tsince su tana cikin wuta. Tunda ita ba azaba za a yi mata ba. Wanda suke ganin ranar nan za ta kare, yanzu ba ga 'yan taurari ba, wanda suka yi imani da taurari, lissafin tauraro kaza, tauraro kaza, suna ga wannan rana ita take halitta, ita take menene, bi'a ce ke haifar da kaza, wane ne. To shikenan, ga wanda suke bautatawa suke tsamma ga to ga ita a cikin wuta. Wannan shi ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah, wannan maganar yi da mutane ne yana da wahala.
Malam yana da masifa.
Mu yanzu misali ma'aikata, idan ka kawo ma'aikata suna aiki, sai a ce waɗannan ma'aikatan ba sa aikin ƙwarai, ba sa aikin ƙwarai. In ka canza su ka kawo waɗansu, idan wanda ka kawo suka zo suna ta aiki, sai a ce waɗannan da ka kawo ai sun fi waɗancan lalatattu ne, kaza da kaza. To malam, ya za a yi da
A'a, wannan ka rabu da mutane. In dai ka ɗauko ma'aikacinka, ai in dai ƙabilanmu ne, ba abun da za a aikacin ka yi daidai. Yau da za ka ɗauki aikin ka ce to yanzu ga aiki ku yi min, in an koma gefe sai ce ga wani shashasha wai da kuɗin sai aiki za a yi masa, in bari su wawa shi wawa kawai. Duk abun da za ka yi, nemi gaskiya kawai, duk mai so kanka kai annabi ma ya yi abu an soke shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai yanzu in za ka yi abunka, ka yi abunka gaban ka gaɗe, kai dai a tsakaninka da Allah ka yi shi kenan. Amma da za ka ba mutane abinci za ce ɗanye ne, ka hana su abinci, to ya kuke son muku? Malam, banu Isra'ila baka duba nama ake ba su, nama soye daga sama na 'ya'yan tsuntsaye, kasan a nama me shila ta fi komai daɗi suka ce ko 'ya'yan shila. In za su sha ruwa ba sa shan ordinary ruwa, juice ake ba su, zuma ne, ba wannan juice mai chemical ba, zuma ake ba su da ruwa. Suka ce kai Musa, gaskiya mun gaji, ka roƙa mana Allah mu koma birni inda za mu dinga ci, mu yi noma, mu ci amfanin gona. Amma kai kenan ka ci nama ka sha zuma, kai kenan kuma naman nan haka ake zuwa da su ba, kai kenan nama da zuma. Me ayan ma take cewa?
قالوا يا موسى ادع لنا.
Lan nasbira ala ta'amin wahid. Ud'u lana me ma tumbita min baqali wato har ta kai cin abu na kasa magana. Saboda haka suka ce yanzu abinci za a raba. Yanzu ai sai ka duba gani, yanzu ko matanka in ka ce ga abin da za ka da ya ce mun gaji, sai dai mu dafa maka kaza kan mu dafa namu daban. To ubangijinsa ma bai biya masa buƙata ba, malama mu da ya za ka biya masa buƙata? In dai mutum ne wannan mutum mai tafiya da kafa biyu ɗin nan, mutum ɗin nan mai kai ringin ringin a sama, to ba a biya masa buƙata. Ka nemi yadda za ka kuɓuta a wurin Allah. In ka ga dama ka roƙi ka yi masa, ka yafe masa, tunda shaksiyar kai ke ɓatawa. Amma ka biya masa buƙata, tunda Allah ya kawo nama da zuma a ci, aka ce an gaji. Lan nasbira ala ta'amin wahid. Saboda haka nan mu abin da muke so a kai mu birni a roƙa mana Allah mu noma alkama, mu samu wake, mu samu menene mu ci. Mun gaji. Ka gaya wa Allah canza mana.
To saboda haka nan ka kawo ma kaza ka ce waɗannan kaza ne waɗannan, ka ƙyale abun ka kai ka kalle su tsakaninka da Allah, ka duba abin da kace to abun da na iya kenan, abin da suka iya haka ne haka ne. Annabi kansu to malam tun da aka ce Allah sai dai dole a faɗi annabi. Kana ce to ai Allah babba ne, in suka yi masa kama ba komai, shi mai haƙuri ne zai ƙyale. To annabi sai da annabi ya yi rabo ya ce wa aka zo da wasu kuɗi ya raba su gida huɗu. Ya ce wane ɗauki, wane ɗauki wannan, kai kuma wane wuce da wani, kai kuma wane zo tafi da wani. Malam sai ka ce yanzu aka yi shiru, ba zan yi magana ba, mai magana kowa ƙyale, amma ta ciki na ciki. Kai wani gaba zai haƙura ba, ya miƙe ce ya manzon Allah ba a faɗa ma gaskiya, amma ni zan gaya maka wannan rabo da kai ba kai na Allah ba. Ya ce kash, amma ko kai Allah wadaranka. Kaman ka ce dai saboda annabi akwai ka. Kaman da gaje kai fa Allah ya tsine wa albarka. Yanzu kai sama mala'ikun da ke sama ta ɗaya da sama ta biyu da sama ta uku su Jibrilu da su Mika'ilu gaba ɗaya sun aminta da ni. Allah mahalicci na ya aminta da ni, ya ba ni umarnin in yi haka, kai kuma ka ce ban yi daidai ba. Kai kana nan kullum labari zai zo min daga sama. Allah ya ce in kaza, duk inda annabi juya Allah ya ce masa yi kaza. Bar kaza. La yantiqu anil hawa. Alladhi la yantiqu anil la yaf'alu anil hawa. Amma ga ɗan adam ya ce ba a yi na Allah ba, an ji cuta a wannan abu. To kai kuma da yadda zaka ga wadatar da mutane? Ridan nasu gayatun lan tudrak, in ji Balarabe ba. Gamsar da ɗan adam mataki ne ba za ka iya ba. Kawai ka yi daidai. Iya sanin ka kayi daidai. Da wannan aiki da kai har gaban Allah mu je a tambaye ka akai. Shikenan kawai. To kuma mutum ka ƙyale shi. Haka na gani, haka na fahimta, haka na abun nan. Ni ne abun nan ke hannuna, don haka haka zan yi shi. Ban nemi shawara ba. Lokacin da nake neman shawara kafin a fara. Amma yanzu na riga na yanke ga yadda za a yi. Don haka na yi dai ku karɓa da haƙuri ko ku watsa. In ma ku tafi ko ku min ayi, ku zauna mu yi aikin tare. Ku watsa ni ma bari. Insha Allah aikin na jama'a sun yi. Don haka nan ni ma ba zan iya bari ya ƙarfi na. Amma wai a ce yau kayi wa mutum yadda yake so, idan wannan ya yi masa wancan ce bai yi ba, wani mai aikin yake suka, wani yadda kai ɗin da yake suka, wani menene yake suka, ya ce kai an soki annabi. Ba annabi mahalicin annabi ma an ce bai iya ba. Ya zaka da shi? Ka ƙyale shi kawai. Kai dai abu ɗaya da nake ta maimaita maka, ka nemi yadda za ka samu uzuri a gaban Allah. Duk abin da za ka aikata to ka tafi da ainihin iyakar fahimtanka kenan, iyakacin abin da Allah ya ganar da kai, kuma ba za ka iya bin mutane duka ba. Haka ka ga ya dace, haka kuma za a yi. Kuma a je gaban Allah ma a haka. Shi ne kawai. Allahumma الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.